A yau mun ci karo da wani bidiyo DW Hausa inda Malam Zahraddeen ya tattauna da Ahmad Suleiman, shahararren malamin addinin Musulunci mai karatun Alkur'ani, game da bidiyonsa da ake yadawa na cewa yawa Tinubu addu'a, sannan kuma yawa Atiku addu'a, yawa Kwankwaso, yawa Ganduje. Menene kenan game da wannan batu? Inda malam din take anan ya fito ya bayyana cewa shi faɗan siyasa ne, domin a halin yanzu halin da ake ciki ma shi ɗin kwamishina.
Ni ɗan siyasa ne mana, shi yasa na fara karanto maka tarihi cewa na shiga APP, daga baya ta zama ANPP.
Alaramma Ahmad Suleiman ya yi wa wato Kwankwaso addu'a a wurin yaƙin neman zaɓe. Alaramma Ahmad Suleiman ya yi wa Atiku addu'a a wurin yaƙin neman zaɓe. Gashi kuma a yanzu Alaramma Ahmad Suleiman yana yi wa wato Bola Ahmed Tinubu addu'a a wurin yaƙin neman zaɓe. Wasu ma sun fara yin bidiyo na TikTok suna barkwanci haka, suna yin tambayoyi da abubuwa. Ban sani ba ko ka ga irin waɗannan bidiyon.
Kwankwaso, na bi Ganduje, na bi Sule Lamido yaƙin neman zaɓe. Sannan na zo na shiga gidan Atiku, amma ba a fara zuwa kamfen da ni ba. Tambayar ita ce, me yasa lokacin da na yi wa duk mutanen da na yi wa addu'a a baya ba a ce na yi laifi ba sai yanzu?
Waɗanne hujjoji Alaramma yake da su na ganin cewa Bola Ahmed Tinubu shine wanda ya fi dacewa da Alaramma ya yi wa addu'a a daidai wannan lokaci, a wannan gaba na da ake gangamin yaƙin neman zaɓe?
A wannan kuma ba za ka samu ba komai a wurina ba yanzu, ba za ka samu ba.
Masu bibiyar mu, barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan dandali. Kamar yadda kuka sani dai, lokaci zuwa lokaci mukan gayyato muku manyan mutane domin su zo wannan dandali su yi bayani akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya da sauran sassa na duniya. Kuma a yau muna tare da Alaramma Ahmad Suleiman, wanda fitaccen majabaki ne a arewacin Najeriya. Alaramma, barka da shigowa cikin tattaunawa tamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. A baya bayan nan ana ganin Alaramma a taron siyasa, an dai haka ba sabon abu bane ba ga wasu, amma wasu suna ganin kamar sabon abu ne. Kamar menene yasa ake ganin Alaramma a wuraren taron siyasa jefi jefi haka?
Masha Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Lalle na daɗe ina abubuwa na siyasa. Lokacin da na fara siyasa, tun lokacin da aka ƙirƙiri jam'iyyar APP kafin ta zama ANPP, tana APP ne takarar ciyaman a lokacin. Bayan nan sai ya zama na dai ina bin 'yan siyasan nan. Idan ka bincika za ka ga na bi gwamnan Jigawa Sule Lamido, na bi shi campaign. Sannan na zo Kano, na bi campaign ɗin neman zaɓen Ganduje tenuwarsa ta farko, haka ma a ta biyu. Wannan karan ne sai aka samu daga ƙasa kuma ana ta nema na, musamman jam'iyyun nan guda biyu. Na fara shiga gidan Atiku, daga baya kuma na ganin akwai 'yar damuwa kaɗan, na sake ra'ayi na dawo APC nake bin su yanzu haka. Wannan abu ne ba wai wanda na fara shi yau ba. Duk kamfen ɗin da aka riƙa yi shekara da shekaru a Kano, za ka gani na je na shiga wannan harka kuma ina buɗe taro da addu'a. Wannan ne yasa haka hada haka lokacin gwamnatin Kwankwaso. Wannan ne yasa har na ɗan riƙe wasu 'yan mukamai. Na je chairman na State Advisory Council on Prerogative of Mercy shekara 12. Sannan daga baya aka bani commissioner 2 a hukumar ilimin bai ɗaya ta jihar Kano, wanda har yanzu ina kan wannan kujerar.
Waɗanne irin abubuwa Alaramma ke dubawa a yayin goyon bayan ɗan siyasa misali?
Abin da nake dubawa tsakanina da Allah shine wato alamun Yadda za a yi, wato idan wannan mutumin ya ci, al'umma ta ci gaba, kuma addinin musulunci kada a taɓa shi, kar a yi masa wato kar a yi masa zagon ƙasa, kada a cutar da addinin musulunci, kuma ya zama na za a amfani mutane. Wannan shine abin da nake sawa ya zama motive ɗina da zai sa in bi wani mutum cikin 'yan siyasa.
Kawo yanzu, tunda an jima ana bin 'yan siyasa nan, a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a burin da kake ganin na kare martaba addini?
To, ka sani, wato yanda tsarin siyasan Najeriya yake, za ka ga harkar dama kaman babu provision na addinin, amma tunda dai harka ce ta 'yanci, kana da 'yanci ka shiga inda kake so, kai ne za ka yi yunƙuri ka ga meye za ka yi ka taimaki addinin. Idan ka tsinci kanka a wani yanayi na siyasa, sai kai ne za ka yi tunanin ta wace hanya ne za ka bi ka taimaka wa addinin musulunci.
A wurin ku kuna ganin cewa kamar kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, manufar ku ta shiga siyasar ana samun biyan buƙata wurin kare addini da sauransu, ko dai har yanzu dai ana ci gaba da ƙoƙari ne na ganin an kare martaba addinin dai tukuna?
Alhamdulillah, ana samun gudunmawa sosai kuwa, kuma ana samun ci gaba na musulunci a ƙarƙashin siyasa. Abin inda za ka gane muhimmancin wannan, sai ka ɗan koma baya ka ga lokacin da gwamnan Zamfara ya ƙirƙiri ko ya jaddada shari'ar musulunci a jiharsa. Wannan ya sa jihohi da yawa suka jaddada, kuma sannan aka samu hukumomi irin su Hisba waɗanda suke kulawa da wato kare martaba da mutuncin addini da al'adu. Wannan ci gaba ne wanda ya samu a cikin musulunci. Kuma yanzu misali a kanan mu za ka ga Gwamna Ganduje yana da wani program da yake yi na musuluntar da maguzawa da abubuwa, ayyuka iri-iri na addini, kuma kaga duk a ƙarƙashin wato wannan tsari na dimokuraɗiyya.
Amma kuma duk da wannan ƙoƙari da kuke yi, wasu suna ganin kamar shigar ku malamai a cikin harkoki na siyasa kamar ana ganin yana taɓa mutuncin malamai da kuke shiga cikin harkoki na siyasa.
To, Allah ji a cikin Alƙur'ani a suratul Fatir yana cewa inna ma yakhsha Allah ko min ibadihi ulama inna Allah azizun ghafur. Ya ce bayansa kawai waɗanda suke tsoronsa su ne malamai. To idan ya zamana malami bai shiga siyasa ba, wane ne ake so shiga? Mara tsoron Allah. Allah dai ya ce malamai su kaɗai ke jin tsoronsa. To abinda ake so a nuna idan aka ce malami kada ya shiga harkar siyasa, abinda ake nufi shine kada managarta mutane su shiga siyasa. To kuma yaya za a yi kai ɗan uwana ka ji daɗin rayuwarka alhali an ce mutanen kirkin kada su shiga wannan harkar sai dai kishiyansu? Ai kaga abin da yake faruwa ba wani abu ba ne, jahilci ne da yawa mutane yawa da kuma kasa gane menene ma ake cewa siyasa din.
Shin kenan yanzu Alaramma yana son ya tabbatarwa da kowa ya fahimci cewa Alaramma yana cikin siyasa kenan, ko koya abin yake?
Ni ɗan siyasa ne mana, shi yasa na fara karanto maka tarihi cewa na shiga APP, daga baya ta zama ANPP, na zo na shiga PDP lokacin Kwankwaso da Sule Lamido, sannan kuma aka taho ita gwamnatin ta juya aka koma APC, duk ina cikin siyasa.
To Alaramma, akwai bidiyo da hotuna da suke yawo a cikin makon nan da suke nuna cewa Alaramma Ahmad Suleiman ya yi wa wato Kwankwaso addu'a a wurin yaƙin neman zaɓe. Alaramma Ahmad Suleiman ya yi wa Atiku addu'a a wurin yaƙin neman zaɓe. Gashi kuma a yanzu Alaramma Ahmad Suleiman yana yi wa wato Bola Ahmed Tinubu addu'a a wurin yaƙin neman zaɓe. Wasu ma sun fara yin bidiyo na TikTok suna barkwanci haka, suna yin tambayoyi da abubuwa. Ban sani ba ko ka ga irin waɗannan bidiyon.
Na gan su gaba ɗaya, amma ka tsallake baka ce na bi Buhari ba kuma wajen neman yaƙin neman zaɓe.
Haka.
Yawwa. To ai yanzu abin tambayar, To me yasa na bi Kwankwaso, na bi Ganduje, na bi Sule Lamido yaƙin neman zaɓe? Sannan na zo na shiga gidan Atiku, amma ba a fara zuwa kamfen da ni ba, ko individual contact ba a fara fita ba. A wannan halin kuma, a matsayina na ɗan Najeriya mai 'yanci, na ga wannan tafiyar ta fiye min waccan, na bari, saboda ni ma ɗan Najeriya ne mai 'yanci, ina da 'yancin zaɓi. Na dawo kuma nike tafiya da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda yanzu haka sun bani SA Religious a Campaign Council ɗin. Saboda haka ina ganin wannan ba wani abu ne ba face 'yanci da nike da shi na in shiga siyasar da nake so. Sannan menene laifina idan na yi wa Kwankwaso addu'a kuma ya wuce, na yi wa wani addu'a kuma ya wuce, na yi wa wani ya wuce? To menene laifi idan kuma wani ya zo yana nema yanzu, idan na taimaka masa ko na shiga gayyarsa, me ya laifin?
Amma abin da wasu suke cewa, shin kamar irin tunda ka canza sheka daga wannan wurin wannan ɗan siyasan ka koma wurin wannan, kamar wasu suna cewa mukami malam ke nema tunda yana da shi, koko kuɗi, koko dai akwai wani abu da malam yake nema?
Ai yanzu haka ina kan kujera ta kwamishina a jihar Kano. Ba maganar neman mukami ba ne, magana ce ta ra'ayi da abin da ya gamsar da zuciyar mutum. Shine abin da ya faru. Abin da kuma yake faruwa yanzu na masu suka da masu yabo, duka wannan ba abin mamaki ba ne. Allah ji kan Malam Jafar Mahmud Adam. Wata ran ya ce da ni, duk abin da za ka yi Ahmad, ya ce Malam Ahmad, duk da dai ni ba zan kira kaina malam ba, ya ce duk abin da za ka yi, kai dai ka tabbatar kana da gaskiya wajen yin wannan abu. Idan ka riga ka yi shi, ka tabbatar ba wanda kai wa laifi, to kada ka kula yabo ko sukan da za a yi maka. Saboda ka duk abin da ake yin nan, ni na ma fi jin haushin wanda ya kawo min na gani alhali da ban gani ba. Saboda haka duk yadda kai a duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kirki, ya fi kowa komai, ya fi ko iya magana da tafiya, ya fi kowa, ya fi kowa kyau, duk komai ya fi kowa. Amma kar ka manta fa ya bar duniya, sama da rabin duniya ba su tare da shi. Ai dama game da kowane ɗan adam mutane guda biyu ne ba su kai uku ba, wanda ke son ka ne da wanda ke kin ka. Wanda ke son ka, ai akwai mutanen da suna nan suna ta bugo waya suna cewa wannan abin daidai ne, kayi exercising rights ɗinka da sauransu. Akwai kuma wanda suke ganin ba a musu daidai ba saboda ni ɗin ban musu ba, to duk abin da zan yi ba za su yarda da shi ba. Kuma akwai wanda dama kasancewa ka almajiri suna nan ba wai alherin ka suke kallo ba, a'a, suna dai ƙoƙari ne su kalaci me za su samu ya zama laifi. Saboda haka duk wa'annan da ni da iyali na duka na hana kowa ya ce zai wa kowa wani rejoinder ko wani raddi. Kuma ni na ɗauka wani yanayi ne na ɗaukaka, waɗanda suke yin wannan abubuwan ba su wuce mahassada ba, ko kuma wanda ba su gane me ake ciki ba.
To amma malam, kamar wasu za su ce waɗanne hujjoji Alaramma yake da su na ganin cewa Bola Ahmad Tinubu shine wanda ya fi dacewa da Alaramma ya yi wa addu'a a daidai wannan lokaci, a wannan gaba na da ake gangamin yaƙin neman zaɓe?
A wannan kuma ba za ka samu ba komai a wurina ba yanzu, ba za ka samu ba. Bai yi aikin ba bare mu gani, kuma kawai kyakkyawan zato muke masa. Saboda haka kuma kowane ɗan siyasa ne, sai dai ka saka rai, kana sa rai zai yi ƙila abin da kake so, inda mun ga misalai masu yawa a baya. Za ka samu ana sa rai wane idan ya zama gwamna ko in wane in ya zama kaza za a ga komai ya yi daidai. To don haka kowa kawai zaton alheri za ka yi masa a matsayinsa na musulmi, ka je ka bi shi. Kuma kar ma dai mu manta.
Amma akwai wani dalili da yasa malam yake wa shi Bola Ahmad Tinubu kyakkyawan zaton?
Saboda shi musulmi ne, annabi ya ce zunnu bil mu'minina khaira.
To wasu suna ganin cewa kamar tunda kun yi gwamnatin nan ta APC ta shugaba Muhammadu Buhari, wadda a yanzu Wasu 'yan Najeriya suke kuka da ita, wasu suna fargabar kamar tarayyar ku da Tinubu za ta sa ku sake ɗebo wa Najeriya wani abu da zai zo da a iya cewa mutane su sake yin ƙorafi a kai. Ba ku da wannan fargabar?
Ai ko in dai shugaba za a zaɓa kowaye, ai ba a da tabbas cewa idan ya zo zai yi abin da ake so ko ba zai ba. Kyakkyawan fata irin wanda muka yi Buharin, irinsa ne muke wa Bola Ahmed Tinubu.
To kun gamsu da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari kenan?
Eh, mun gamsu.
Tunda lokaci ne na yaƙin neman zaɓe, waɗanne irin abubuwa za ka gaya wa 'yan Najeriya da za su yi la'akari da shi su zaɓi Bola Ahmed Tinubu wanda ake ganin kake yi wa addu'o'i?
A'a, ba za ka samu wannan ba ma yanzu a gurina, ba a samu ba.
Allah rama, kamar kai ma kafin mu fara tattaunawa na ji kamar kana cewa kai ma kana da tambaya ga 'yan Najeriya masu sukar ka da kake yi wa Bola Tinubu addu'a. Wacce tambaya ce kake da ita gare su?
Tambayar ita ce, me yasa lokacin da na yi wa duk mutanen da na yi wa addu'a a baya ba a ce na yi laifi ba sai yanzu?
To a DW Hausa tana godiya sosai da ka bamu lokaci muka tattauna da kai a wannan lokaci da ake yaƙin neman zaɓe.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.